Every planting season, billions of naira are announced for fertilizer and farm support in Jigawa State. But on the farms, many women say those promises never arrive. From Ringim to Taura, smallholder women farmers say they are shut out of the very programs meant to support them. Muhammad Sani from Jigawa State reports.
In Ringim Local Government Area, the rains bring hope, but for many women farmers, that hope fades quickly. The fertilizer they hear about never reaches their farms. For more than 20 years, Hajiya Hadiza Adamu has farmed this land. She leads a group of women farmers who depend on fertilizer to survive.
Dan ba a bamu, kafin ya zo gunmu ma za a ce ba mu samu ba. Duk dai su kawo matsaloli, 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 inda dai dole dai ma mu haƙura da wannan taki.
Her story is not isolated. Across Ringim and Taura, women farmers say unmet promises have shrunk their harvests. Many now rely on compost pits, borrowed labor, and old methods to keep crops alive. Agricultural experts say the land itself is part of the problem.
A hakika mata suna yin noman yadda ya kamata a Jigawa. To amma gaskiyar lamari, babban matsalolin da suke jawa, su mata ma suna da ɗan ƙaranci ma na jarin ma yadda ya kamata na noman. Suna buƙatar tallafi yadda ya kamata. Lokacin da tallafin zai zo musu, da za a kawo tallafin, ba wata warewa ake center ɗaya ta mata ba, center ɗaya ta maza, a haɗe take haka, combine ce.
This reality contradicts Jigawa's huge agricultural spending. In 2025 alone, the state budgeted over 700 billion naira. Billions more went into rice programs, tube wells, fertilizer subsidies, and worker farming schemes. Yet, women farmers say they remain invisible when inputs are shared. The village head of Yandutse, Mansur Naibi.
Yawanci ya fi zuwa hannun iyayen maza manoma, wanda a yawancin ƙungiyoyin za ka ga an tsarma da matan ko sun yi tasu ƙungiyar daban, amma yanayin standard jagoranci da zai kai su ga inda ake buƙata su je domin samun wannan tallafi, sai ga abin gaskiya ya samu tasgaro.
While speaking on women farmers' exclusion in government's fertilizer distribution, the village head of Malamawa, Taura Local Government, Malam Habibu Shi'tu.
Wasu za su taimaki mazansu da kuɗaɗensu a sai taki a komai. To gaba ya zama matsala yanzu. Matan nan yanzu ba ƙarfi. In an kawo kayan, ba a duban a taimaki matan, sai a sa sabgar siyasa a ciki. Saboda haka in an kawo, matan ma ba za su an kawo ba.
Requests for fertilizer records went unanswered. Freedom of Information requests to the Ministry of Agriculture and Jigawa Agricultural and Rural Development Authority received no response. On paper, Jigawa's fertilizer programs look impressive, but until fertilizer reaches the farms it is meant for, agricultural transformation will remain a promise, not a harvest. Muhammad Sani, reporting from Jigawa State.